A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ita dai Sokoto cibiya ce ga daular Usmaniya, kuma ita daular Usmaniya ta jerin sarakuna guda 20 tun daga Mujaddid Shehu Usman Dan Fodiyo har zuwa sarkin musulmi na yanzu. Bayan gwagwarmayar jihadi da shugaban jihadi kuma Mujaddid Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi a wannan ƙasa ta Hausa, babu shakka shine sarki na farko, wato wanda yake shine shugaba na jihadi kuma amirin muminina a wannan lokacin, wanda an mai mubaya'a tun kamin a fara jihadi matsayi ne na amirin muminina, shugaban jihadi kuma shugaban al'ummar musulmi a wannan lokaci. Saboda haka ya kasance shine sarki na farko a wajen Shehu Usman Dan Fodiyo tun lokacin da an ka fara jihadi a wannan ƙasa ta Hausa shekara 1804. Kuma tun wannan lokaci ya kasance shine shugaba kuma shine jagora, kuma shi a assasa wannan daula ta Usmaniya a wannan ƙasa ta Hausa. To tun wannan lokacin, bayan Allah ya sa an kafa daular Usmaniya, ya ci gaba da jagoranci na daular Usmaniya a ƙarƙashin kulawar mataimakansa kamar Malam Abdullahi Gwandu da ya ba shi ɓangare guda na yammacin daula, da kuma Muhammadu Bello da ya ba shi ɓangare guda na gabacin daula. Haka ya ci gaba da riƙo, kuma yana ta ayyukan da ya saba yi na jihadi, na karantarwa, da sauran ayyuka na addinin musulunci tun daga wannan lokacin har zuwa shekarar 1917, inda lokacin da Allah ya mai cikawa. Lokacin da Allah ya mai cikawa, sai ɗan ɗan shi Muhammadu Bello aka yi mishi mubaya'a na zama sarkin musulmi. Wannan lokacin shi ne kasance sarkin musulmi na biyu a wannan lokacin. Kuma tun daga wannan shekara da rasuwar Mujaddid Shehu Usmanu, shekara ta 1817, haka sarkin musulmi Muhammad Bello ya ci gaba jagorantar daula har zuwa shekara 1837, wanda ke shi ne na biyu. To bayan Allah ya mai cikawa, sai Allah ya sa ɗan uwan shi Abubakar Atiku, shi ma Allah ya ba shi sarautar sarkin musulmi, wanda shi ma Abubakar Atiku ya riƙa wannan sarauta tun daga wannan lokacin rasuwar sarkin musulmi Muhammad Bello shekara 1837 har zuwa shekara 1842, wanda yake wannan lokacin shi ne Amirul Muminin a wannan lokacin. Sarki na huɗu shine Aliyu Babba, wanda an kai fi sani da Mai Shinaka, wanda wannan lokacin ya heda kwata ta a wani ƙauye da ake kira Shinaka a gabacin Sokoto, wanda ya zauna can a matsayin ribadi, wanda kuma shi Aliyu Mai Shinaka lokacin da ya rasu, to a wannan lokacin kabarin shi yana can a Wurno. To bayan Aliyu Babba ya rasu, sai sarki na biyar shine Ahmad Atiku, wanda ake kira shi mai Cimmola, wanda shi kuma Ahmad Atiku ya yi haɗa kwata a garin Cimmola da ke kusa da Gwadabawa, shi ma a matsayin a zama ribadi wannan lokacin. Bayan ya rasu kuma kabarin shi na can a Cimmola. Bayan rasu sai aka naɗa Aliyu Ƙarami a matsayin sarkin musulmi. Aliyu Ƙarami shi ma ya koma headquarters a mahaifinsa Muhammadu Bello, ya zauna a can Wurno a matsayin ribaɗi, kuma kabarin shi na can a Wurno tun shekara 1866 har zuwa da 67, da yake shi bai daɗe yana mulki ba, Allah ya cika. Sarki na bakwai shine Ahmad Rufa'i, wanda Ahmad Rufa'i na cikin 'ya'yan Mujaddid Shehu Usmanu. Shi ma ya riƙa wannan daula ta Usmaniya, kuma kabarin shi na a Sokoto tun shekara 1967 bayan rasuwar Aliyu Ƙarami har zuwa shekara 1873, wanda yake ya rasu, kuma kabarin shi na nan a cikin birnin Sokoto a Hubbare Shehu. Sai wato sarki na takwas, wanda ke shine Abubakar Atiku, wanda ake sani da Abubakar Mai Raba, wanda shi ma Abubakar Atiku yana cikin zuri'a Sarki Musulmi Bello, wanda kabarin shi na Wurno, shi ma ya zauna can a wannan ribaɗi. A haka kuma akwai Mu'azu ɗan Bello. Mu'azu ɗan Bello shi ma ɗa ne ga Sarki Musulmi Muhammad Bello, wato jikan Mujaddidi Shehu Usmanu. Shi ma ya riƙa wannan daula tun shekara 1877 har zuwa da 81, kuma kabarin shi na nan a cikin birnin Sokoto. Bayan Allah ya mai cikawa, sai Umaru ɗan Aliyu. Umaru ɗan Aliyu shi ma jika ne ga Sarki Musulmi Muhammad Bello. Shi ma Allah ya sa ya riƙa wannan daula ta Usmaniya, kuma kabarin shi na a Ƙauren Namoda a jihar Zamfara a halin yanzu. A haka kuma sai wato Abdulrahman ɗan Atiku. Abdulrahman ɗan Atiku shi ma ya riƙa wannan daula ta Usmaniya tun daga shekara 1891, shi kuma ya riƙa wannan daula har zuwa shekara 1902, a inda wannan lokacin ne kusan Turawan mulkin mallaka suna gab da shigowa a cikin wannan daula a wannan lokaci. Kuma a kabarin shi na a can a Wurno, inda kakansa yake a zaman ribaɗi. A bayan Abdulrahman sai Muhammadu Attahiru na ɗaya, wanda Muhammadu Attahiru ɗaya shine wanda ya gwagwarmaya Turawan mulkin mallaka, kuma shine suka cimma a cikin wannan daula, wanda yake dukkan waɗanda sarakunan da na zayyana, sarki 11, to wannan lokacin ba mu da hotonsu a cikin gidan tarihi na Waziri Junaidu saboda kasancewa babu kyamara ta ɗaukar hoto. Amma tun daga Sarki Musulmi Attahiru na ɗaya, inda Turawan mulkin mallaka suka cin mishi, kuma nan ne aka yi gwagwarmaya tsakanin Turawan mulkin mallaka har Turawa suka ci Sokoto da yaƙi, kuma wanda a sanadiyar shi ne ya hijira zuwa wani gari da ake kira Burmi, wato a halin yanzu Gombe State, wanda kabarin shi na can a Burmi, a can Turawa suka same shi, kuma can ya yi shahada. Bayan ya yi shahada a can, sun dawo sun sake naɗa ɗan uwan shi Sarki Musulmi Attahiru na biyu, wanda shi ma daga wannan shekara da Turawa suka shigo, shekara 1903 har zuwa shekara 1951, ya riƙa wannan daula ta Usmaniya, wanda kuma kabarin shi na nan a Sokoto. Bayan rasuwarsa, sarki na 14 shine Muhammadu Mai Turare. Muhammadu Mai Turare shi ma jika ne ga Abubakar Atiku, wanda ya riƙa wannan daula shekara 1951 har zuwa shekara 1927, kuma kabarin shi na can a nan a Sokoto, Hubbare Shehu. Sai wato Muhammadu Tambari, wanda ke Muhammadu Tambari shi ma ɗa ne ga Muhammadu Mai Turare, wanda shi ma ya riƙa wannan daula ta Usmaniya tun daga shekara ta 1900 da wato da 24, lokacin da mahaifinsa ya rasu, har zuwa shekara 1931, inda yana daga cikin wato sarakunan da Turawan mulkin mallaka suka cire suka kai shi Wukari, wato Taraba State a halin yanzu, wanda yake har yanzu a kabarin shi na can Taraba State, Wukari, kuma ana ziyartar kabari ne saboda rashin fahimta da samu tsakanin Turawan mulkin mallaka. A bayan sun cire Sarki Musulmi Muhammad Tambari, sai suka aza Sarki Musulmi Hassan ɗan Mu'azu, wanda Hassan ɗan Mu'azu shi ma ya riƙa daga shekara 1924 har zuwa shekara 1931, kuma Allah ya mai cikawa, kabarin shi na nan a shi ma a Sokoto. Bayan ya rasu, sai Allah ya kaddare aka naɗa Sarki Musulmi Abubakar na uku, wanda Sarki Musulmi Abubakar na uku shine fi kowane sarki daɗewa yana jagorancin daular Usmaniya, saboda shi ya kwa shekara 50 yana jagorancin wannan daula ta Usmaniya, domin a tun daga shekara ta 1938 ya kan mulkin daular Usmaniya har zuwa shekara 1988. Yana idan ka duba za ka tarar da insha Allah shekara 50 yana jagorancin wannan daula ta Usmaniya. Bayan Allah mai cika, sai aka naɗa Alhaji Dr. Ibrahim Dasuki ya kasance shugaba kuma sarkin musulmi a wannan lokaci. Ibrahim Dasuki ya hito daga cikin zuri'a Mallam Buhari, wanda ke Mallam Buhari ɗan Shehu Usmanu ne, kuma Dukkan wannan zuriya ta Mallam Buhari da ba su taɓa yin sarauta sarkin musulmi sai lokacin Ibrahim Dasuki, Allah kaddare su da yin wannan sarauta ta daular Usmaniya. Kuma shi ma ya riƙa ta tun daga shekarar 1988 har zuwa shekarar 1996. Kuma Allah ya mai cikawa, kabarin shi na nan a Sokoto. Bayan ya rasu, bayan ka hanyar su ne shi ma ya samu matsala da gwamnatin tarayya, shi ma aka cire shi bisa karagar mulki. Bayan cire shi ne sai aka naɗa shi ma a sarkin musulmi Muhammadu Maccido. Muhammadu Maccido shi ma ya share shekara kusan 8 yana gudanar da mulkin daular Usmaniya tun daga shekara 1996 har zuwa shekara ta 2006 yana jagorancin daular Usmaniya har lokacin da Allah ya mai cikawa, lokacin da wato an samu haɗari na jirgin sama wanda ake kira ADC plane crash. Wannan lokaci yana cikin wanda suka shahada a cikin wannan jirgi. Kuma bayan haka nan, daga nan sai Allah ya kaddara dan uwan shi a Alhaji Dr. Sa'adu Abubakar na uku aka naɗa shi jagorancin wannan daula ta Usmaniya a matsayin sarkin musulmi na 20 tun daga shekara ta 2006 har zuwa yanzu, wanda shine ke jagorancin wannan daula ta Usmaniya. Akwai ababe da yawa da ake iya tunawa da waɗannan sarakuna da suka jagoranci daular Usmaniya. Na farko dai, ita Sokoto cibiya ce ta daular Usmaniya wadda yake ta shahi dukkanin sassa na arewacin Najeriya baki ɗaya, wanda a irin wato salo na jagoranci za ka tarar da cewa Sokoto ta bambanta da dukkanin sauran masarautu da ke gare mu a cikin wannan ƙasa. Ita ce babba, ita ce jagora ta dukkanin sarakunan arewacin Najeriya da ma Najeriya na musulunci baki ɗaya. Amma za ka tarar da cewa ta fi sauƙi wajen shugabanci, domin idan kana son ganin sarkin musulmi za ka ga akwai sassabci ƙwarai da gaske saɓanin wasu garuruwa da ke a ƙarshen wannan daula. Haka kuma irin karantarwa da sun kai ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum, sunana Ruƙayya Muktar Abubakar. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.